Yau na cikin farin ciki. Yau a ce yau ga mata Ahmed har tana girki tana kawo min, zan ci girkinta. Ai ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
To Allah ya sa ki ci abincin mu. Kin sa abincin mu na Ghana daban ne da naku.
Ki haɗa kayan aiki kawai, an jima kaɗan za ki ji kira. Hawan jini zai tashi a gidan nan.
Ke haba, ki ce kin yi aikin.
In dai har gishiri yana tada hawan jini, to dole yau hawan jinin Hajiya Babbai tashi.
Baba.
Wane ne baba? Ni ne baba. Ni na haife ka, na ransa da Allah in ba don ɗakin da ka bani ba, da ka ga hali na.
Da a baya na kullace shi, amma bayanin da ya mun sai na gane cewar matan mutum kabarinsa. Allah dai kaɗai ya san dalilin rashin aurenku.
Please shut up da Allah. Nawa Fatiman take? Kin fita ilimi. Kin fita ilimin zaman duniya. Kin fi da Allah can.
To na za ka?
Za ni yaƙin soyayya. In kuma na ci, kin ji.
Watan dai ƙarya suke yi. Alhaji ya bar dukiya na gado.
Sosai ma. Dukiya mai yawa ma, wanda idan har aboki zai amfani da ita har jikokinsa. Ke ma fa kina da gadon nan fa a ciki. Ko kun rabu da shi ne kafin ya bar Lagos?
A'a, bai sake ni ba da aure na.
Wa ya ziga ka?
Ba wanda ya ziga ni, kawai na yi hankali ne. Ni ba wani wanda ya ziga ni, kawai hankali ne.
Wallahi karya yake yi, influencing shi aka yi.
Ki da Allah dakata da Allah, na sa magana da ke ne da Allah. Da Allah ba ruwanki, dan uwana ne.
Kai, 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 tashi ka fita. Tashi ka fita a nan. Ka zo gurin da ba zan taɓa saurara maka ba.